Kada ku manta ku yi following namu, ku yi liking namu. A yau za mu mai da hankali ne wajen koyon kalmomi da fassararsu kamar yadda muka kawo episode nasu. So yau kalmominmu daban-daban za ku gansu. Muna da na farko, muna da give, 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 bayarwa, bayarwa da Hausa kenan. So give yana nufin bayarwa da Hausa. Akwai kuma catch, catch, C ne, so C normal catch. Akwai T, C A T C H, shine yake nufin kama ko kama, su ne ce catch shine kama. Muna da quickly, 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 da sauri, da sauri yana nufin quickly, quickly. Sannan muna da stay, stay, zauna. Stay yana nufin zauna, ba wai na zaunawa na zama a kan kujera ba. Idan aka ce maka stay, ana nufin kamar ka zo tafiya ne kana so ka koma, sai aka ce stay, ka tsaya ka zauna kenan, kar ka tafi, kar ka komo inda kake. So ba sit ba ne wannan, stay, zauna, ba na nufin na zama ka zauna da duwawunka ba. So ku ɗauka darasi. Get, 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 samu ko samo. I get a lot of information. Na samo bayanai da yawa. So samu yana nufin get. Sannan run, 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 run yana nufin gudu, gudu, gudu da za ka yi da jikinka shine run. Sannan muna da throw, throw, throw yana nufin jefa, jefa abu. Sai throw it at me, ka jefo min. So jefawa yana nufin throw. Da fatan kun fahimta. Kada ku manta ku yi liking, share and subscribe. Wanda shiga school na musu magana wasu insha Allah. Sai ma da wani bidiyo na gaba.